على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سارت للسعد في أمل، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 74 a cikin wannan littafi mai albarka, a darasi na 75 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 3 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, har yanzu dai muna cikin Akhta'uhum fil libas, kurakurai a cikin kayan da ake sawa a lokacin gabatar da ibada mai girma ta sallah. Satin da ya gabata mun yi magana akan al-thawbul ladzi fihi nuqushun aw tasawir, kayan da akwai zane a jikinsa ko kuma hotuna. Mun ji hukuncin wannan da kuma yin sallah da irin waɗannan kaya, kuskure na shida kenan. A yau a cikin wannan littafi mai albarka za mu tashi akan kuskure na bakwai a cikin Akhta'uhum fil libas ɗin dai, sadul thawbi fi salati. Wa naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sadli. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an sadli fi salati. Wa ikhtalafa al-ulama fi ma'ana sadl, faqila an yursila thawba hatta yusiba al-arda, qalahu ash-Shafi'i wal Khattabi. Wakila an yurkhi ar-rajulu thawbahu ala atiqihi thumma la yamassuhu, qalahu al-Imam Ahmad. Wakila an yaltahifa bi thawbihi wa yadkhul yadayhi, huwa yadkhul yadayhi min dakhil fayarka'u wa yasjudu wa huwa kadhalika, qalahu Ibn al-Athir. Wannan yana daga cikin kuskure na bakwai, shi ne sadulus saubi fi salati, ma'ana sakin kaya a cikin sallah. Ka saki kayanka su taɓa ƙasa, ka sake su su dinga jan ƙasa a cikin sallah, Idan wanda ake ɗaurewa ne, idan wanda ake naɗewa ne, to ka sake shi a cikin sallah, menene hukuncin wannan? Shine sadul thawbi fi salah. Wani annabi sallallahu alaihi wa sallam an sadli, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan as-sadl, shine wannan sakin kaya a cikin sallah. Fa ana bi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an sadli fi salah. Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya hani akan sadlu a cikin sallah, kamar yadda sahihi ne, Abu Dawud, Tirmidhi, Ahmad, Hakim duk sun fitar da shi. To waqtalafa ulama fi ma'ana sadl, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan menene ma'ana as-sadlu, me yake ɗauka. Yana ɗaukar ɓangarori da yawa a Larabci. To wanne ake nufi? Wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. Faƙila, an ce an yursila thawba hatta yusibal arda. Ma'ana ta farko daga cikin ma'anar da malamai suka bayar ta asadul shine mutum ya saki kayansa har su taɓa ƙasa, shine asadulu, yana cikin wannan. An yursila thawba hatta yusibal ard, shine a saki kaya har su taɓa ƙasa, su ja ƙasa a cikin sallah. Qalahu Shafi'i, wannan shine maganar da Imam Shafi'i ya faɗa ma'anar as-sadl a cikin Al'um, wal Khattabi, da kuma Khattabi. Wannan shine ma'ana as-sadl, Shafi'i da Khattabi abin da suka faɗa kenan. Wakila, an ce ma'ana as-sadlu shine an yurkhi rajul thawbahu ala atiqihi summa la yamassuhu. Malamai, wasu daga cikin malamai suka ce as-sadlu shine mutum ya saki kayansa a kafaɗarsa, ya sake su a kafaɗarsa, sannan ba za su shafi shi ba, ma'ana ba za su taɓa shi ba, ya naɗe su iya kafaɗa, ya sake su. Wannan shine abin da al-Imamu Ahmad ya faɗa a cikin Masail ibn Hani. Sannan ma'ana ta uku, wakila an yaltahifa bi thawbihi. Wasu malamai suka ce asadul shine mutum ya lulluɓa da kayansa kamar mayafi, sai ya lulluɓe jikinsa da shi. Wa yadkhulu yadayhi min dakhil, sai ya shigar da hannayensa ta ciki gaba ɗaya, ya rufe hannayen gaba ɗaya, kaman ishtimalin samma kenan, wancan da ake magana, ko kurman yafi, shine mutum ya naɗe jikinsa gaba ɗaya. An yi hani akan wannan kurman yafi. To a nan ma shine an yaltahifa bi thawbihi wa yadkhulu yadayhi min dakhil, shine mutum ya lulluɓa da kayansa, ya saka hannayensa daga cikin wannan kayan. Fa yarka'u wa yasjudu wa huwa kadhalik, kuma ya ruku'u ya sujada duk yana wannan yanayin. An hana wannan. Kaga asadul yana ɗauka wannan ma'ana shi ma. Qala Ibn al-Athir, Ibn Asir ya faɗa a cikin An-Nihaya. Sannan ma'ana ta huɗu a cikin ma'ana as-sadl shine huwa isbalur rajuli thawbahu min ghairi an yadumma janibaihi bayna yadayhi, fa in dammahu falaysa bi sabl, bi subul ko as-sabl, falaysa bi sabl. Qalahu Abu Ubaid. Ma'ana ta huɗu shine suka ce shine mutum ya saki kayansa ba tare da ya tattare su ba, ko ya baza kayansa haka ya sake su, in mayafi ne, in riga ce, in wani abin da yake zai iya saka ne, ko ya kwance shi ya sake shi ba tare da ya haɗe ɓangaren nan da ɓangaren dama da hagu ba, ko ya sake shi ya zubar da shi. To sai aka ce idan ya tattare tsakanin dama da hagu, wannan baya daga cikin irin wannan abin da aka yi hani, kamar ya naɗo nan sannan ya naɗo nan ya haɗe. To kaga wannan baya cikin abin da ake nufi da wannan. Wa ma'ana zalika annahu la ba'sa idza kana janiba thaw madmumaini. To ma'anar hakan shine ba laifi idan ya kasance gefen wannan kayan an haɗe su, an haɗa wannan da wannan, an haɗa wannan da wannan, ma adami idkalil yadaini fil kummaini, Tare da rashin shigar da hannaye a cikin wannan a hannun riga kai, ba tare da ya shigar da hannun riga a cikin wannan naɗin da ya ba, a'a, zai fito da hannayensa ya naɗe nan, ya naɗe nan. Fala yu'tabaru isbalan, wannan ba za a yi la'akari da cewa an yi irin sakin kayan da aka yi hani ba, kamar al'aba'a ko aba da ake sawa, alkyabba da mutum zai sa, kaga zai fito da hannayensa sannan sai ya sake ta, wannan ba zai shiga ba. Sai dai idan misali kayan da mutum zai sa sai ya sake su, ya shigar da hannayensa ciki, ya yi ruku'u a haka, ya yi sujjada a haka, to irin wannan kayan aka yi hani, shine as-sadlu. To wa qala Shaukani, wannan za a dunkule wannan ma'anonin gaba ɗaya. Imamu Shaukani yake cewa ba'da zikril aqwali sabiqa, bayan duk ya ambaci waɗannan zantuttuka gaba ɗaya wanda suka gabata, to sai ya ce wala mani min hamlil hadisi ala jami'i hadhihi ma'ani, ya ce ba abin da zai hana a ɗauki hadisin a cikin dukkanin waɗannan ma'anoni da aka faɗa na malamai, duk hadisin zai ɗauka. Saboda haka sai yake cewa in kana sadlu mushtarikan bainaha, idan ya kasance an yi wannan sadalu ya yi tarayya a cikin wannan abin da aka faɗa ɗin, wa hamlil mushtariki ala jami'i ma'ani, sannan kuma za a ɗauki wanda ya tarayya da ma'anar wannan sadlu a cikin dukkanin ma'anonin wannan abin da aka faɗa. Huwal mazhabu, ko kuma wa hamlil mushtariki ala jami'i ma'anihi, da ɗaukar wannan wanda ya tarayya a cikin wannan ma'anonin da aka faɗa, huwal mazhabul aqwa, wannan ita ce ko shine mazhabi wanda yake mafi ƙarfi, kamar yadda ya zo a cikin Nailul Awtar. Wa qalat zahiriya, zahiriya suka ce yuhramu sadlu fi salati, an haramta as-sadlu a cikin sallah. Wa hamala al-jumhur an-nahaya fihi alal karaha, ya ce jumhurin malamai sun ɗauki akan, ma'ana sun ɗauki hanin da aka yi a nan hani ne na karhanci, shine wa hamala al-jumhur an-nahaya fihi alal karaha, kamar yadda ya zo a cikin Addinul Khalis. Muhallin shahid, abin da ake nufi da asadil din shine idan mutum ya sa kaya, kayan da zai sake su haka a cikin sallah, za su rufe hannayensa da komai nasa a ciki, to shine aka yi hani. In ya yi sallah da wannan yanayi, sallah ta yi. Hani ne wanda yake na karhanci ba na haramci ba. Akwai abin da yake na hayi tanzi da na hayi karaha da kuma na hayi haram, ko ana iya faɗa wannan hani ne na haram. Akwai hani na tsaftacewa, akwai hani na karhanci. To wannan shi ma yana daga cikin karhanci. An so ka nannaɗe duk wani kaya, kan ka sake shi haka a cikin sallah ya ma'ana ya sauka ƙasa, kamar riga, kamar mayafi, kamar duk wata riga, ko ka ce me yake da suna alkyabba, ita ma a shigar da hannu ciki, ko coat ce ko ita ma a shigar da hannu ciki, a cire hannun a saka shi a ciki, maimakon hannun ya zamto a waje. To wannan ba a son wannan, dole hannu ya zamto a waje da dukkanin sauran ɓangarori. Na
Ana magana da mata ne ko da maza ne?
Har maza ake magana, ko maza da wannan ake magana. Su mata kaga ai hijabi ne ko suke sa, dama dole za su rufe shi gaba ɗaya hannunsu, ba za su sake shi kuma har ƙasa. Ba a so ma komai nasu ya fito in ba tafin hannunsu ba da fuskarsu a cikin sallah, ko daga kafa. Mun yi magana wancan satin, idan mace tana sallah nan ɗinta duk a buɗe, sallah ba ce ba, dole sai ya rufe ko ina, saɓanin namiji ko. To ita in ba hannunta ba, tafin hannunta da fuskarta kaɗai aka yadda kawai a gani. Wannan hani yana magana akan namiji, ko namiji ya sa kayan da sai sun kufe jikinsa gaba ɗaya su sauka ƙasa, hannunsa yana ciki da kuma sauran sassan jikinsa ba tare da ya fito da hannun waje ba, ya yi ruku'i a haka, ya yi sujada haka.
Kamar lokacin sanyi ka ai haka, dole a fito da hannu, kar ka sunkufe hannayenka a ciki, kana ruku'i a haka, kana sujjada a haka. Shine maganar da yake, ko mayafi ne, ko riga ce, ko wani katon abu da zaka sa ya rufe hannayenka, ba a ganin sa a waje, kuma ka yi sujjada a ciki, ka yi ruku'i a ciki. To wannan shine abin da ake magana ko asadul kenan. Wannan shine a taƙaice ma'ana a sadul saubi fi salati, shine sakko da kaya da sakin kaya a cikin sallah. Kamar yadda Zahiriya suka ce su a wajensu wannan an haramta sadul a cikin sallah, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa hani ne na karhanci. In kai sallah a hakan, sallah ta yi, amma ka yi makaruhi, ka yi abin da ba a so ba, baka kyautata ba in kai hakan. Abu na takwas shi da salatu makshufin ra'asi, sallah da buɗaɗɗen kai. Haramu ne a sallah ba hula? To shine magana da zai yi ko da gaiwa sai ka gyara, zai kawo maka maganganun da suka fi dacewa ko. Saboda haka ka yi sallah ba hula haramun ne ko kuma ba haramun ba ne? Shi da salatu makshufin ra'asi, yin sallah da kai a yaye a buɗe. Ba a magana lokacin aikin hajji, wannan daban, dama ba magana sa hula lokacin aikin hajji. Dole za ka cire hula da duk wani abin da yake rawani ko mayafi ko ya rufe kanka, ba a sa a aikin hajji. Mata su ma ba za su sa niƙabi ba, ba za su sa safa hannu da ta kafa ba a lokacin aikin hajji. An gane? Nan ana magana akan sallah ta yau da kullum a gida. Yukrahu tahariman inda alhanafiyin tarku wajibin amdan. Haza wadabid al-kulli annahu yukrahu lil musalli tarka sunnatan amdan, ko tarku sunnatan amdan, aw fi'la ma yunafi al-khushu'a wal kamal. Wa minhu salatu ar-rajuli ari ar-ra'si lima fihi min tarki zinati al-ma'mur bittikaziha hala salah. To sai malam ya ce yukrahu, an karhanta, tahariman, karhanci na haramtawa, inda hanafiyin, a wajen Hanafiya. Me aka karhanta? Shine tarku wajibin amdan, a bar abin da yake wajibi da gangan a cikin sallah. Wa sai ce haza wa dabidul kulli annahu yukrahu lil musalli tarku sunnatan ko tarku sunnatan amdan. Yace to wannan abin da zai shiga komai, ma'ana dabit kulli, idan aka ɗauki haramcin da aka haramta barin abin da yake na wajibi, in aka sa shi a cikin komai, dabit kulli kenan, a shigar da komai. To sai ya ce wannan zai zamto an karhanta wa mai sallah ya bar sunna da ganga, ko da ba wajibi ba ne. Abin da yake sunna a sallah ka bar shi da gangan, wannan an karhanta wannan. Au fi'la ma yunafil khushu' wal kamal, ko kuma ka aikata abin da zai kore samun nutsuwa a cikin sallah da cikar sallah din. Wa minhu, sai ce daga ciki akwai me? Salatun rajul arir ra'si, sallan mutum ya zamto kansa tsirara, kansa ba komai. Lima fihi min tarki zina al-ma'muri bittikaziha halas salah. Yace saboda abin da yake a cikin wannan barin kan a buɗe, za a bar abin da yake ado wanda aka yi umarni da a riƙe shi a lokacin da za a yi sallah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku ‘yan adam, ku riƙi dukkanin adanku inda kulli masjidin, a wajen kowanne masallaci, ma'ana a wajen kowace sallah in za ku. To sai suka ce idan mutum ya ƙi sa hula, shi ma ya rage wani abu daga cikin adon da aka ce yayi. Cikar kamalar da aka ce yayi in zai je sallah, in bai sa hula ba ya tawaye wani abu. Domin yana daga cikin abin da aka yi umarni da shi a ado. Duk wata kwalliya, duk wata nutsuwa, duk wata shiga mai kyau ta kamala, hula tana ciki, ko rawani ko hula a sa. Don baka sa ba, yana daga cikin abin da ka bari na ado da aka ce a yi, wanda aka yi umarni da a riƙe shi A lokacin da za a yi sallah, duba da wannan aya da ya kawo. Kai, me kuke yin annan? Saboda haka wannan yana daga ciki. To sai yake cewa wa qawli wali qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin sa manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza salla ahadukum falyalbis thawbayhi fa inna Allaha ahaqqu an tuzayyana lahu, ko kuma fa inna Allaha ahaqqu min an tuzayyana lahu. A maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗaya daga cikin ku zai yi sallah to ya sanya tufafinsa guda biyu, domin Allah shi ya fi cancanta. Fa inna Allah ahaqqu an, ko fa inna Allah ahaqqu min an tuzayyana lahu, domin Allah shi ya fi cancanta da ai ado a gare shi fiye da yadda za ka yi ado ga sauran halittu gaba ɗaya. Allah mahaliccinka wanda kake bauta masa shi ya fi cancantar duk wani ado da za ka yi na kowa. To shine ya ce a cikin wannan hadisin, idan ɗaya daga cikin ku zai sallah to ya sanya kayansa guda biyu, da ma'ana ya ado ya kwalliya, domin Allah shi ya fi cancanta a yi ado lokacin da za a gana da shi. Aka ce umiru bit tajmili hala salah, an umarce su da su ado lokacin da za su yi sallah. Wa minhu satrur ra'si, ya ce daga ciki akwai suturce kai in za a yi sallah, a rufe shi. Waliza qala al ulama, saboda haka malamai suka ce yusannu lirajul an yakuna fi salatihi ala afdalil halati wa akmalil hayati ittiba'an lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana da malamai suka an sunnanta ga mutum ya kasance a cikin sallarsa ya zama to abu sa mafi falalar hali da zai to yi ta a sallah, ya zama to mafi duk wani hali na falala ya aikata shi a sallah, da kuma mafi cikar yanayi da zai yi to ya a sallah, saboda bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqtida'u, ma'ana waqtida'i bisurati allati naqala hasiqat min hadihi hala salatihi, da kuma koyi da yanda yake surar da manzo Allah yake, ma'ana da kuma koyi da surar da asika malamai amintattu na hadisi, da koyi da wannan surar da suka rawaito daga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin da zai sallah. To sai aka ce to a cikin duk halin da manzo Allah ya yi sallah ba a taba gani kansa a buɗe ba. An gane ko? Saboda haka wannan shine akmalul hay'at kenan, mafi cikan yanayi da kamala. In za ka yi to kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa abin da waɗannan bayan Allah malaman hadisai suka rawaito na sura yanayi wanda aka ciro aka rawaito daga koyewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah, ya yake sallah. In kana so ka samu dacewa da sunna da koyi da manzo Allah cikakken koyi, to sai ka rufe kanka in za ka yi sallah, duk da ba wajibi ba ne. In kai sallah ba hula sallah ta yi, to amma kuma baka samu cikar sallah din ba, dan manzo Allah bai taba sallah kansa a buɗe ba. To kaga da wa kake koyi kenan? Ko da ba ka sa sallah wannan yake da suna hula, yana da kyau idan zaka je masallaci ka sa hula dan ka samu kamala cikar wannan sallah. Za mu kawo ruwayoyin da aka kawo cewa manzo Allah bai taba sallah kansa a buɗe ba. Ruwayoyin da aka kawo ma wannan masu rauni ne. To sai yake cewa wa qala rajulun min al-ansar li Ibn Umar, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce wa Ibn Umar, ya Aba Abdurrahman, al-imamatu sunna? Ya ce ya kai Abu Abdurrahman, rawani sunna ne? Sa rawani sunna ne? Faqala na'am, ya ce ƙwarai ko sunna ce. Walam yathbut annahu sallallahu alaihi wasallam salla fi ghairi al-ihrami wa huwa hasirur ra'si duna imama ma'a tawa, ma'ana sai ce ma'a tawafadil addawa'i li naqalihi aw li fi'lihi. To sai ce ba a taba ba abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sallah ba tare da wannan ihram din ba, ko da yake sa rawanin kenan, a ce kansa a buɗe ba a taɓa rawaitowa ba abin da ya tabbata, ko kuma tare da mai rawani, ko a ce ihrami ko rawani duk yana sawa, ko a ce ya sa ihraminsa ko kuma rawani ya naɗa rawani.
Rawani shine a naɗa shi ko? A naɗa shi, a naɗa shi, a naɗa shi. Ihrami kuma za a iya yafa shi. To aka ce ba wani abin da ya tabbata manzo Allah sallallahu ya taɓa sallah ba tare da ihrami kansa a buɗe ba, ko kuma ba tare da rawani ba. Tare da me an samu buƙatun haka, a ce an samu tawafir dawa'i ila naqlihi law fa'alahu, ko aka ce an samu abubuwan da suka zo da yawa wanda za a iya cire shi, ko kuma da an samu abubuwan da suke cikakku wanda suka zo akan dole a cire, to da manzo Allah ya aikata. Tawatir kenan ko a samu abubuwan da suka zo bukatun hakan a cire, to lalle da manzo Allah ya aikata, kamar yadda zo a cikin addinin khalis. An ji na farko. To saboda haka wannan yake nuna maka cewa mafi kamalar sallah da cikarta shine mutum ya rufe kansa idan zai zo sallah, don manzo Allah bai taɓa sallah sallallahu alaihi wasallam kansa a buɗe ba. Duk wannan ɗabi'a ce muka ɗauke ta ɗabi'a ba mai kyau ba, ko ɗabi'an musulunci da shigan musulunci kullum mumini yana fa ɗaukar kamala ne, shiga mafi kamala, komai zai yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Daga yau ka ringa rufe kanka shine kamala. Akwai mutumin da yake da yawa za ga malami ne, da zan faɗe shi za ku san shi. To shi ‘ya'yansa ma baya bari su zauna ba hula, da sun gan shi ma an babu sai sun yi gudu sun je sun sa, saboda yana ganin wannan shine kamala. Ɗalibin ilimi ya zama to yana sa hula. Min babi aula, min abin da ya fi cancanta in za ka yi sallah ya kamata a ce ka rufe kanka, ko ka rufe kanka. Wani buzu buzu zai zo maka kan ko ba a taje shi ba, ya tara gashi ba gyara, wani ya kwaikwaye gefe ma ya yi askin banza kuma ya zo ya sallah haka. Ko ka ga gaban Allah za ka jefa wannan. Mutane sun raina addini. Saboda haka ya kamata mutum ya gyara. Gashi an rawaito maka cewa manzo sallallahu alaihi wasallam dai shi kake koyi da shi, shi mumini kullum abin da manzo Allah ya yi shi yake ƙoƙarin ya ringa kwatantawa ibadunsa, kamar sallar nan ta wajibi. Ya manzo Allah yake? To gashi an ce bai taɓa yin sallah kansa a buɗe ba, kai kuma kullum a buɗe kake. To kaga kana ta ikirari, kana kuma ikirarin cewa kai Ahlus sunna ne, kana koyi da manzo Allah sallallahu, amma a wajaje da yawa kuma kana saba masa. To kaga ina sunna ɗinki? Yana da kyau mu dinga kwatantawa, mu dinga kwatanta. Sallah ɗin nan tana da muhimmanci. Shi yasa aka ce duk wata shiga ta kamala da mutunci ka yi ta a sallah. An gane? Wancan satin mun yi magana akan shiga ma yanayin kayan da ake sa shara-shara da wanda suke matsa jiki, duk bai kamata. Mun ji wanda yake bayyana fatan mutum a fili, mun ji in kai sallah da su babu sallah. Ko abin da yake nuna shaf ɗin jikinka gashi nan komai, shi ma babu sallah. Duk mun yi magana akan wannan satin da ya wuce. Saboda haka duk wannan kaya ne na can na aiki, ka je ka yi can in ba ibada haka, amma ibada, kayan ibada daban suke, kayan ibada daban suke. Saboda haka shine yake gaya maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tabbata wani hadisi ingantacce yayi sallah ba tare da ihrami ba wanda ya yafa ko kuma da rawanin da ya nada a kansa. Wa amma sai ya ce wa amma mastadalla bihi al-ba'd min ahadith ajazat wa abahat kashfur ra'si imma da ikun aw la wajha lit-ta'wil fihi. Yace to amma abin da wasu daga cikin malamai suka kafa hujja da su daga cikin hadisai da suke halatta, da suke ba da dama wajen a buɗe kai in za a yi sallah, ya ce ko dai hadisan da ifai ne ko kuma a'a la wajha lit-ta'wili fihi, babu wata fuska da za a yi tawili ga wannan hadisan. Za mu ga irin wannan wanda yake nufi da ya ce ko dai hadisan su zamto masu rauni, ko kuma a'a hadisan fuskar da suka zo za a yi musu tawili ba bai cancanta a yi musu tawilin haka. Kamar misali da na ba da misali a lokacin aikin hajji, kaga an ce ka buɗe kanka, ai ba za ka ɗauko aikin hajji ka sa shi a sallar yau da kullum ba. To shine maganar da yake. Waɗancan hadisan da suka ce a yi sallah kai a buɗe, hadisai da ifai ne, ko kuma ya zamto an ɗauko hadisin an yi tawilinsa, amma ba hanyar da ya kamata a yi tawilin hadisin ba, ba hanyar da ya kamata a ba hadisin ma'ana ba ne. To sai ya kawo hadisan. Wa min zalika, daga ciki, Hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana rubbama naza qalansuwatahu faja'alaha sitratan bayna yadayhi. Yace annabi ya kasance wani lokaci ya cire hularsa, sai ya sanya ta a gabansa ta zamto sutura. Wannan hadisi, kamar da malamai suka ce, hadisi ne da'ifi a cikin fid da'ifa na Albani, silsilata hadisi da'ifa na Albani, hadisi mai namba ta 2538. Ya ce wannan hadisi ne mai rauni. Wai a cikin hadisin an ce annabi wataran ya cire hularsa, sai ya sa ta a gabansa a matsayin sutura. Duk wani hadisi ingantacce babu shi wanda aka samu cewa manzo Allah yana cire hularsa ya sa a matsayin sutura. Wannan hadisin yana da cikin silsilata hadisi da'ifa na Albani, hadisi ne wanda yake mai rauni. Kaga nan ma an kauda wannan kenan ko? To na biyu ya ce fa haza hadisun da'ifun, wannan hadisi ne mai rauni, walaysa fihi ma yadullu ala annahu kana la yalbasu shay'an ala ra'si. A cikin sa ba wani abu da yake nuni akan cewa manzo Allah baya sanya wani abu a kansa a lokacin da zai yi sallah. Shine hadisi na farko. Wa amma radiyallahu an marfu'an, amma hadisin Sayyidina Ali radiyallahu an wanda yake marfu'i da ya ce i'tul masajida hasran, ma'ana kashifur ru'us wa mu'assibina, fa innal ama'ima taijanul muslimin. Shi ma hadisi ne da'ifi. Waya cikin hadisin ana cewa ku je masallatai kawunan ku a buɗe, da kuma wani lokacin ku je kawunan ku a naɗe, ma'ana an baku option kenan ku wata ran za ku iya zuwa masallaci kanku a buɗe, wani lokacin kuma da rawani. Domin shi rawani sai aka ce ai wani taj ne, mai taj da Hausa hular sarki ko da Turanci menene? Crown ko, da ake sa kaman wannan abu na ko. To sai aka ce kamar rawani kamar wani abin ado ne, hular sarki da ake sawa na musulmi. Kaga ana nuna cewa kamar rawani abin ado ne na musulmi, amma dan baka sa shi ba ba laifi ba, za ku iya zuwa sallah kawunan ku a buɗe, ko wani lokacin ku yi rawani ku rufe, domin rawani yana nuna kamar alama ta wani ado ne, adon musulmi. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake da ifi shi ma. Sannan ya ce fahuwa da'ifun jiddan, da'ifi ne mai rauni sosai. Min riwayati Maisar bin Abdurrabbihi wa huwa wadda. Suka ce daga cikin hadisin ruwaya kai Maisar ibn Abdurrabbihi, kuma shi wannan wanda ake barin hadisinsa ne, ba amfani da hadisinsa shi wannan bawan Allah. An gane wannan misali ya baka cikin hadisai guda biyu, kuma hadisai ne wanda suke masu rauni. Wa amma istidlaluhum ala kashfir ra'as bi hadisi Abi Huraira. To sai ce amma kafa hujja da suke akan yaye kai a yi sallah kai a buɗe da hadisin Sayyidina Abi Huraira da ya ce uqimatu salatu wa adalatu sufufu qiyaman fa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, falamma qama fi musalla zakara annahu junub, faqala lana makanakum, summa raja'a faktasala, summa kharaja ilaina wa ra'suhu yaqturu, fakabbara fasallaina ma'ahu. Wannan hadisin kaga ya zo a dunkule ne, zahiri bai nuna cewa manzo Allah kansa abu da ba. To wai suna kafa hujja da wannan hadisin Abi Huraira, aka ce wata rana an tada sallah, an ma'ana wa adalatu sufu, an Daidaita Sahu, Saudiya daidaita, an tsaya za a tada sallah, manzo Allah ya fito wajen mu. Da ya fito, falan ma kama, lokacin da ya tsaya kai fi musallahu, a inda yake sallah, zakara annahu junub, sai ya tuna cewa fa yana da janaba, akwai janaba a jikinsa. Faqala lana, sai ya ce da mu makanaku, kowa ya tsaya inda yake. Sun maraja, sannan sai ya koma fakta sala ya wanka, duk suna tsaye. Sun makaraja ilaina, sai ya fito wajen mu, wa ra'asuhu ya quturu, a lokacin kansa yana digar da ruwa. Fa kabbara, sai ya kabbara.
Fa sallaina ma'ahu, muka yi sallah tare da shi. Hadisi ne mai inganci. To amma a cikin hadisi sai suka ce an ga kansa yana ɗigar da ruwa. Su a tawilin suka ce ai ba hula ba rawani. Shi sai malamai suka ce ba wani zahiri a cikin hadisin, a zahirance bai nuna cewa ba hula ba rawani. Ko da da hula an kai wanka ai ruwa zai ringa ɗiga yana bullowa, ko da rawani shi ma zai ringa ɗiga ɗin. Wannan ba hujja bace. Suka ce wannan hadisin da suke kafa hujja da shi cewa a yi sallah kai a buɗe, to ba mahallinsa ba ne, domin a zahirin hadisin, a cikin hadisin ba a nuna banza Allah kansa a buɗe yake ba, sa aka yi da kansa yana ɗigar da ruwa. Kuma abu sabon cike da yau da kullum an gano zai iya kasancewa ko bayan ka sa hula inda ruwa a kanka zai ringa ɗigowa, ko da rawani in ka sa nan ma zai ringa ɗigowa. Kaga dai har yanzu dai wannan hujja ita ma ba hujja ba ce. Wa amma qiyasuhum kashfar ra'si fi salati ala al-hajj fa hadha qiyasun fasid. Magana ɗazu ya ce amma qiyasin da suke akan a buɗe kai a cikin sallah, ana buɗe kai a cikin sallah ko kuma a lokacin aikin hajji suka yi kiyasi da wannan, ya ce wannan kiyasi ne lalatacce, domin aikin hajji wannan ibada ce mai zaman kanta da hukunce-hukuncenta na daban. Akwai abubuwan da aka ce a yi, an ce kakka sa kaya sai dai ihrami guda biyu, kwarjalle da mayafi da zaka sa, ko ba magana hula, ba magana wando sarawil wanda aka ɗinka, duk babu wannan, duk sai ka cire. Saboda haka sai ya ce kiyasin da suke akan a buɗe kai a cikin sallah da lokacin aikin hajji, wannan kiyasi ne lalatacce, li'annahu yajuzu fil hajji ma la yajuzu fi ghairihi, domin a cikin aikin hajji akwai abin da yake halatta wanda a cikin wajen hajjin baya halatta. A gani akwai abubuwan da aka halatta a lokacin aikin hajji wanda baya halatta a wajen aikin hajji. Shine yake cewa to mun a cikin aikin hajjin akwai abin da yana halatta a ma la yajuzu fi ghairihi, abin da baya halatta a wajen wani abin da yake sabanin aikin hajji. Sai ce fa huwa muktasun bi sha'airin kasa bihi la tusharikuhu fiha ibadatun ukra. Yace wannan wata ibada ce keɓantacciya da ta keɓanci wannan ibada ta daban ta aikin hajji. Ba wata ibada wacce take ba wannan ba da za ta tarayya da aikin hajjin, wannan daban wancan daban. An gane ko? Wannan shine maganar yin sallah kai a buɗe min babu aula, so nake akai maganar sannan sai a bayani. To sai yake cewa wa amara Allahu bi akhdhi zina inda kulli masjid. Allah ya umarni da a riki duk wani ado idan za a je masallaci, domin an ce ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Wa kazalika raggaba annabi sallallahu alaihi wasallam wa habba ala huduri salati fi akmal zina. Haka ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, ya sannan bayan ya kwadaitar ya nuna mutane akan a halarci sallah a cikin mafi kamalar ado. Duk wani ado mafi kamala to ka sa shi a lokacin da zaka je sallah, domin sallah kana gana da Ubangijinka ne Allah subhanahu wataala. Kada ka fake cewa a cikin magana da za mu kawo nan gaba cewa dan an yi sallah ko da kai a buɗe yake sallah ta yi, to amma kuma ai ba haka manzo Allah ya sallah ba sallallahu alaihi wasallam. Cikakken mai koyi da shi shine zai yi shiga kamala, ya rafa kansa, ya sa hula ko rawani in zai zo sallah, ko da zai cire bayan ka tafi wannan. Amma sallah ana so ka samu cikakkiyar kamala, kamar yadda ba a taɓa samu ba hadisi wanda ya tabbata mai inganci. Waɗancan hadisan duk masu rauni ne, da kuma wanda aka yi kiyasin su ba a mahallin ba, kamar na aikin hajji. Wannan dama umarni ne aka ce kar ka rufe kanka, ka sa ko hula ko wani abu mayafi ko rawani ko waye, ba a sa aikin hajji, kowa sai dai buɗe kansa na maza kenan. Sannan kaya wanda aka ɗinka ba a sawa, sai dai a ɗaura kwarjalle da kuma wannan mayafi da ake yafawa. Duk wani ado za a cire, ba za a sa turare ba, ba za a yi kaza ba, ba za a sa safa ba. Wani aikin hajji ibada ce mai zaman kanta wacce take banci wannan. Amma a sallah, tunda akwai ruwayoyi da aka ga manzo Allah yana sallah, sallu kamar ra'aytumuni usalli, to yaya sallar tasa?
To da za a rawaito a ce ai wata ran ya zo kansa a buɗe, wata ran ya zo ba hula ya yi sallah. To ba a samu wannan ba. Duk sallar da zai zo sai ya rufa, ko dai ya yafa wannan mayafin kamar yadda muka ji, ko kuma ya naɗa rawani. Shine kamar ka samu ko hula ka sa, ko ka yafa rawani, ko ka naɗa rawani. Amma sallah kai a buɗe, wannan ba abu ne da ake so ba. In ka yi sallah ta yi, amma kuma ba kai koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba kai koyi da irin yadda annabi yake sallah. Wannan kana aka ce ya kasance rayuwarsa yadda yake kenan, ba a taɓa samu. To sai aka ce fal ayatu wal hadis yadullani ala istihbabi dukhulil masjidi a dukhulil muslimina as-sala fi akmali hay'a wa zina. Yace wannan aya da wannan hadisi da muka kawo, malam bayan ya kawo muka karanta, ya bani adam kuzu zinatakum, da kuma wancan hadisin da aka ce idza salla ahadukum falyalbis sawbaihi fa inna Allaha ahaqqu min an tuzayyana lahu. Mun karanta shi da idan ɗayan ku zai yi sallah to sanya kayansa guda biyu, domin Allah shi ya fi cancanta da ai ado a gare shi. To da wannan hadisin da waccan aya ya ce suna nuni akan cewa mustahabbancin musulmai su shiga masallaci ko sallah a cikin mafi kamalar yanayi da ado. Wa anna man yukhalifu zalika min nafsihi duna mani'un aw uzrun fa huwa mukhalifun lis-sunnah. Yace domin duk wanda ya saba haka da karan kansa, haka kawai ka saba duna mani'in aw uzrin, ba tare da wani abin da ya sa ya hana shi yin hakan ba, ko kuma wani uzuri, fa huwa mukhalifun lis-sunna, to wannan ya saba sunna. Wannan ya saba sunna. Ka je kai sallah ba tare da cikar kamala din ba, da cikar hay'a, da cikar yanayi. An gane ko? Duk wanda ya wannan ba tare da wani uzuri ya sa ba, kamar ciwo ne a kansa misali, ko an masa ɗinki ko an yi waye, sai ya je ya sallah haka, kaga wannan mani'un ne ko kuma wani uzuri. To in dai ba nan ba to ya saba sunna. Wani da zanzaro zai shigo mako yanzu kuma wai sallah zai, kaga bai kamata ba. Duk irin wannan abubuwan a matsayinka na musulmi, sallah fa daban take fa. In aiki ne naka na can da amara da sauransu da waye, ka je ka yi can. In za a shiga sallah a shiga mai kyau, ka shiga kamala, domin gaban Allah kake, za kana ganawa da Allah ne. To ya kamata a ce ka yi shigar da take ta mutunci da girmamawa, domin ibadar taka ta samu karbuwa, cikakkiyar karbuwa. Wanda shine yake maka duk wanda ya wannan ba tare da uzuri ba ya saba sunna. Wal hadiyu sahihu wa sutur, sannan ya saba wa shari'a wacce take ingantacciya. Wa saturur ra'asi fi salati, ya ce rufe kai a cikin sallah min mutammimati zina lil musalli, yana daga cikin abin da suke cika ado ga mai sallah. Yana daga cikin abin da yake cikar adon mai sallah, mutum yayi sallah da kansa a rufe. Ka ƙara cika wannan kuzuzi na tukum ɗin da aka ce, baka yi giɓi ba. Giɓin shine sai ka yaye ka buɗe, ka zo ba rawani ba abin nan, ko rawani kansa sunna, ka sa shi, ka naɗe kanka ko ka yafa shi, ka a kan a buɗe dai haka. Ya kamata a saba da wannan, ko ɗabi'a ce ta da ɗalibai wanda suke na ilimi masu karatun Alƙur'ani, da wahala ga ɗalibi ba hula a kansa. Amma yanzu wani ya haddace ma zai gan shi ko kansa da a buɗe. Eh, ya haddace Qur'ani yana ta yawo kansa a buɗe ba kamala. Saboda haka ba irin da ba ne za a ce ai wannan da ya fara karatun Qur'ani almajiri ba za ka taɓa ganin sa ba hula ba, kullun kansa a rufe, kullun kansa a rufe. Akwai wanda aka sani har da ita yake kwana saboda ta ya riga ya saba da ita ko. Sannan akwai wanda sun saba an suka fito ba hula sai su ga kamar sun fito ba riga ma, ta riga ta shiga jikin, sun saba. Haka ake so. Sifa ce ta kamala, sifa ce mai kyau ta musulunci, abu ne mai kyau, ɗabi'a ce ba ma wai ta al'ada ba. A musulunci yana son wannan. Gashi mun ji manzo sallallahu alaihi wasallam shine sallarsa baya buɗe kai, an gane ko? Sannan kuma a cikin wannan sai ya ce ka rufe kai, ka yi sallah da rufakkan kanka a rufe, yana daga cikin kamala da cikar ado ga mai sallah, ma'a jawazi salati makshufin ra'asi.
Amma tare da halaccin za a iya sallah din da wanda kansa yake a buɗe, za a iya sallah da wannan. Wa satrur ra'asi, a sai ce wa zahabal ba'du ila jawazi salati ma'al karaha. Amma wasu daga cikin malaman sun tafi akan cewa ya halatta a yi sallah kai a buɗe, amma tare da karhanci, wannan makaruhi ne, ba a so ba. Izlam lam yarid anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sallama makshufur ras, saboda me? Bai zo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sallah kansa a buɗe, wala amara bizalika, kuma bai yi umarni da haka ba, duk ba abin da ya a gane. Wastadallu ala zalika bi qawli Abi Huraira radiyallahu anhu. Sun kafa hujja da a magana Abi Huraira radiyallahu anhu, suka ce wa ra'suhu yaqtur, kansa yana digar da ruwa. Wa hadhihi lafaza la yujadu biha dalilun ala annahu sallallahu alaihi wasallam kana makshufar ra'si. Yace wannan lafazi da aka kawo da aka ce manzo Allah kansa yana digar da ruwa, ba abin da aka samu wani dalili da yake nuna cewa fa manzo Allah kansa a buɗe ne, da yake nuna ya kan nasa yana digar da ruwa a buɗe, ba wani dalili da ya zo ya fito da abun fili. Bi annar ra'asa taqduru wa in kana fawqaha qalansuwa. Yace domin kai yana iya ɗagar da ruwa ko da akan a saman wannan kan akwai hula ko gumi ya keto ma lokacin da ake gumi, ana ga yana ɗigowa, yana ɗigowa, ɗigowa, hular ba za ta hana ɗigowarsa. Wa khasatan idza kana sha'ru dawilan kama kanat adatuhum. Yace musamman ma in ya zamto wannan gashin kan mai tsawo ne kamar yadda al'adar ta kasance su Laraba. Ko idan misali kana da gashi wanda ya sauka, su Laraba ai ka gashin ya sauka, to ko ka sa rawani ko hula a sama, to dole wancan zai ta biyo wannan gashin yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga. Su kaga ba hujja ba ciki akan cewa dan ya yi sallah an ga kansa yana ɗigar da ruwa a ce wai kan abu ɗaya ke. A'a, ko da ya sa hula ko ya sa rawani, kan zai iya ɗigar da ruwa, musamman nasu, ba ma nasu ba, har namu wanda yake ba mai yake da suna ba gashi ko wanda ya sauka. An gane? To yana da kyau a kula, a kiyaye wannan, a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a dinga kwatantawa a matsayinka na musulmi, ɗalibin ilimi wanda kake karanta Qur'ani da hadisi koyaushe. Yana da kyau ka dinga kamala, ka bambanta da sauran mutane 'yan duniya wanda suke za su shiga irin ta 'yan duniya. To ya kamata da an ganka a ga wannan siffar ɗalibta ta ilimi, a ga kamala ta addini. Kada ka biyo mutane cewa kai ka bambanta da sauran mutane, saboda akwai sako wanda yake mai girma a tare da kai. Domin manzo Allah sa aka inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu dora akan ka me nauyi wanda yake mai wana, sako wanda yake mai nauyi, kaulan zance wanda yake sakilan mai nauyi, shine Alqur'ani. Wanda yake tare da Alqur'ani to yana da babban abu a tare da shi, bai kamata ya wulakantar da wannan darajar ba. Duk wata siffa ta kamala da mutunci, wani waje na zubar da mutunci baya zuwa, ko abin da yake na zubar da mutunci ba zai ba, saboda darajar wannan littafin da yake tare da shi. Kada ka wulakantar da baiwar da Allah ya maka, ka je ka dinga abubuwan da sauran mutane marasa ilimi, yan duniya wanda suke ba ma'ana wanda suke ba ɗalibai ilimi ba, ka dinga bi musu, ka wulakantar da darajar da Allah ya maka. Sai a ga ka bambanta da an ganka yanayinka, kamar yadda aka ce magabata akwai wanda da an gansa ake tuna Allah. Iya ba ma su ce komai ba, ba su yi magana ba, kawai da an gansa saboda siffar kamala ɗin da addini, ana ganin su za a tuna Allah, wannan fa na ma'ana na Allah ne, saboda yadda suke koma ga Allah ɗin da kuma komai nasu tsaftsaf yake, akwai addinin. Saboda haka sallah, idan an yi sallah ba hula, sallah ta yi, amma tare da karhanci. Mafi kamala, mafi cika, a zo sallah a da hula ko kuma rawani ko wanda yake ihrami a yafa a yi sallah da shi. Kamar yadda da yawa masallatai, ko yaro ne nan ya zo ba shi da hula, za a ce koma gefe can, ko da babban mutum ne fa. Akwai masallacin da ake wannan, za a ce kai gefe can, mai kamala ya matso, wanda ya sa hula shine cikakke ko. Amma dokon zo kun cika sahun gaba, kawunan ku ba hula ko. Saboda haka yana da kyau za mu sa doka Nan gaba ko tunda mun karanta yanzu, an karantar da kowa, shikenan. To za a sa duk mara hula kai ya tsaya mana a gaban sahun farko, ya koma gefe can dama da hagu, ko ya tsaya a sahun baya. Mai hula ya tsaya. San samu bayan hula kuma akwai karatu, ko akwai karatu, ba iya abin nan shiga ba ko ya kamata a ci wani kuma shiga ci bai san komai ba, kaga wannan akwai aibi kenan. Ana so dama an ce liyali yali minkum wa ulul ahlami wal luha, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya zamto a baya na ni liman, inji manzo Allah, wanda za su biyo baya na dab da ni su ne ma'abota ilimi da hankali, su ne ya kamata a bayan liman, ga ilimi ga hankali, ba yaro wanda yake mara tamizi ba, wanda an janyo shi wani abu ya faru bai san ma me. Yana da kyau masu hankali dab da liman su tsaya, ko da gefe can za a samu yaro, wannan daban ne. Ya zamto masu hankali da nutsuwa su ne a kusa da liman. Ba a sa yaro dab da liman wanda yake mara hankali, wanda bai hankali ba, bai kai lokacin da za a ce ya yi hankalin da za a sa shi a wannan ba. Ko da yana da ilimi, ya kamata a ce ya yi hankali. Sai dai gefe ba za a hana shi tsaya akan wannan ɓangaren gefen dama da hagu, amma dab da liman, saboda ko wani abu zai iya faruwa, kaga za a iya janyo wani, ko wani abu ya faru za su iya tunatar da limamin. An gane ko? Wannan shine fa duk abin da yake tsari na musulunci. Kullum shi mumini yana karatu yana gara kuskuren su, ko da mutum yana wani kuskure da shekara da shekaru, to amma amfanin zuwa karatun sai ga ya bar wannan kuskure din ya gyara. To gashi dai mun ji wanda yake karatu ya dinga shiga ta kamala, ya dinga sa hula, musamman in za a karanta Alkur'ani. Yana daga cikin ladabi, in za ka zo makaranta ka sa hula, kar ka zo gaya kanka gaya, kuma wai Qur'ani za a koya maka ko hadisi. Ba tarbiyya wannan, bai kamata ba. Wani sai ya sa ma ya sun kafa ka ya zo da ita, ai sai mun kore ka, ba za ka a karanta ma Qur'ani da wannan ba, ba girmama. Ko sai dai ka cire ta ka fita, ko ka je ka canzo hula, ko kuma ka cire ta ka ajiye ta a gefe, kamar za ka je gidan rawa. Kaga bai kamata ba. Ko ya sawo kaya nan hannunsa da a buɗe, wani rigarsa amlet zai sa, kowa irin wannan damammun kaya, kuma Qur'ani ba zai zo ya karanta. Shi yasa abubuwan ba su albarka. Duk ka'idoji ba abun su na ilimi, ana yi ne dai kawai ba tare da girmamawa ba. Wani zai zo zaman da zai ma na wulakanci zai, kuma karatun Qur'ani zai ba girmamawa ba mutuntawa. Wajen riƙe Qur'anin ma wani da hagu zai riko shi haka ya bankara shi, ba za ka sa hannu ka riƙe hannu bibi ba. Ko wani hannunsa mai kowa ya sa ya goga da datti, ya za ka samu albarka? Ai ba zai yi ba. Ana so ka nutsu, ka yi zama na mutunci, ka tankwashe kafa, ka zauna a koya ma Qur'ani. Ba wai wanda yake koya ma ko da bai da daraja a wajenka, to ka duba darajar littafin da za ka koya a wajensa, ba shi ba. Littafin waye? Littafin Allah ne. In hadisi ne, magana manzo Allah ce, kana girmama shi ko ba ka girmama shi? In ka wulaƙanta wannan Qur'ani, to ba wai malamin ka wulaƙanta ba, Allah ka wulaƙanta. Haka hadisi shi ma maganan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana karanta ta a girmama maganar Imam Malik da sauran malamai. Shi Imam Malik ce zai karanta hadisi ya yi shiga mai kyau, ya sa fararen kaya ko kaya, ya sa turare, ya zo ya hau kan kujera da a zazzauna, ko ɗalibai sai su zauna a ƙasa, sai ya karantar da su. Amma kuna kan kujera, yana kan kujera, kaga nan ma ba ladabi. Kamar yadda aka boko ya zo da wannan karatun boko, sai a ce malami yana tsaye, ɗalibai duk suna zaune kuma akan kujera ko. To kaga ina abin nan ko islamiyin ne ma sai aka zo da wannan tsarin, shi ma sai a sa muku bancina ko benci benci haka, desk da ake sa ku zazzauna. A ƙasa ake zama, a sa tabarma a zauna. Akwai makarantu da ake har yanzu na islami, su ba su yarda da wannan. Akwai kuɗin da za a sa, a ba za a sa wani tarbiyya ake koya, za a shimfiɗa daddumai da sauran abubuwa da a zazzauna, shi malami sai ya zauna akan kujera. Ko da sarki ne ya zo, shi ma sai ya zauna akan kujera, duk matsayinka. In sarki ya zo wajen Imam Malik, to dole ya zauna a ƙasa. Shine yanzu ba zai yi wa Imam Malik ya sauka ƙasa shi ya zauna akan, ko su zauna akan kujera, su zauna akan kujera. A yanzu shine a matsayin shugabansa, a matsayin me, dole ya kaskantar da kansa, ya zo koyon ilimi.
Duk girman ka, duk shekarun ka, an ka zo dole sai ka girmama ilimi. Dole a samu wannan fifiko. Sahabbai suke a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan suka yi ƙasa da kansu ana karanta ma hadisi ko ayoyi, suna ƙasa da kansu ne, aka ce kamar tsuntsaye ne a kansu, ba sa so su tashi, taka tsantsan suke, suna yin ƙasa sosai, kamar ka ce tsuntsu ne ya hau bayan su, suke ɗan taka tsantsan kan tsuntsun ya tashi in su motsa, kyakkyawan motsi ba sa yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisai da yake ba su da girmamawa da mutuntawa. Saboda haka yana da kyau mu gyara irin waɗannan abubuwa, sai ana girmama su, ba tarin ilimin ba, albarka ɗin ake nema. Idan Allah ya sa maka albarka a cikin iliminka, komai kankantarsa, sai ga Allah yana haska ma abubuwa. Kuma ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai ya sanar da ku abin da yake muku wahala ma da wanda ba ku sani. In dai kai taka tsantsan irin waɗannan abubuwan ka kiyaye su, to duk abin da yake maka wahala, kana zuwa makaranta baka ganewa, kana karatu baka ganewa, to Allah sai ya ga zuciyarka da gasken kake. Nawa ne da yawa wanda suke zuwa na ƙarshe a aji, to amma saboda jajircewa da kuma mai naci, Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka bi tafarkin mu, suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari, to Allah ya ce za mu dora su akan wannan tafarkin. Duk abin da ka yi shi da gaske da niyya mai kyau, to sai Allah sai ya buɗe kwakwalwar, domin shi ne yake bayarwa, ba wani ba ne. Tsoron Allah da kuma kiyaye dokokin Allah shi yake sa karatu ya zauna, an haddace da zauna. In karatu ne ka fahimta cikin sauƙi, sai ga ka yi fintinkau, ka tsere mutane da yawa saboda wannan kiyaye dokokin addini. To shi za ga ana ta karatu wani shekara 20, 30 ana ta karatu, har yanzu an kasa fahimta, an kasa sauka, an kasa hadda hadisan, an kasa fahimtar su. Saboda me? Ba a bin ka'idojin zama. Shi yasa koyaushe mun karanta shi ma nan da yawa a ta'alim, yana da kyau, da Hilyatu Dalibul Ilmi na Bakar bin Zaid ko shi ma dai ya gaya maka ka'idoji na ilimi, yanda za ka bi wajen koyon ilimi sai ilimin ya albarka. Zaman da za ka yi, ga irin zaman da ake a gaban malami, sannan ga irin abokai da haƙoƙin abokai da irin wanda za ka yi abokai da su, da kuma yanda za ka yi ladabin riƙe littafin shi ma kansa, al'adabu ma'al mu'allim wal kitab wal kaza, shi littafin kansa ba a kaza, ba a rubutu a cikinsa, ko irin wannan, ko a sa wani jan abu a rubutu da shi, ko a lalata littafin, ko a sa wani manja ko maiko ko waye, duk baya daga cikin girmama littafi. Abin takaici, wani sai ga hadisi irin wanda suke hadisan nan da aka dan tato su kaɗan, sai ga ya ci kwaikwayo shi ya sa shi aljihu haka, ya naɗo shi, wai hadisi ne kuma. Wani haka za a gani ya zo ya naɗe shi haka kamar jarida. Wani ma Qur'ani yana masa haka, ko irin bugun wanda yake izu bin na ko abu na ko. To shi yasa sai ga Qur'ani sun yayyage, ka rasa ya aka, ba girmamawa, sai ya ci kwaikwayo shi kamar yadda ko karatun boko ne bai kamata mai haka, balantana na addini, magana Allah, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka a darajta aya, an aka ce aya ce ake karantawa ko hadisi, a darajta wannan, musamman aka rubuta. Shi yasa aka ce idan mutum an hana mutum ya tsarki da takarda wacce take da rubutu a jiki, ko da na boko ne, ba sai na addini ba. Duk takardar da aka yi rubutu ka ce za ka ba tsarkin bayan gida ko fitsari, ba a yi, saboda dan karhancin ko dan ka ko da ba wani yaren ne da baka ganewa, zai iya yiwa akwai sunan Allah a jiki, ko da da boko ne ana sa sunan Allah a jiki. To saboda haka shi yasa aka ce duk takardar da take da rubutu a jiki, a sa ta a kazanta ma bai kamata, ko a bola ko a kwata, ko a yi tsarki da ita, duk bai kamata. A ne su, a samu rami a haka, sai a ƙone, sai a binne toka, kamar yadda ake Qur'ani idan irin yayi yaƙi ɗin nan, ko dai a haka rami, a haka rami sai a binne shi, a bubbinne, ko kuma bayan an kona sai a binne, ba dan wulaƙanta wai Qur'anin ba, a dan ka a bari ya ta yawo a cikin kazanta da sauransu. To irin wannan, to shi ma haka ake so. Saboda haka sai ka kiyaye. Duk mun karanta wannan a baya, farkon littafin alwaraqal maktub, ko abin da aka rubuta, aka yi rubutu a jiki, ba a tsarki da ita. Wannan ladabi ne da yake koya maka na karatu da kuma yadda zaka samu albarka ta ilimi a irin waɗannan wajaje, shine zaka samu irin waɗannan abu.
Amma idan baka zuwa, ka dogara da AI ko da sauran abubuwa, kamar yadda muka yi magana wancan lokaci ko, shine malamin ka ko, kamar yadda da ake yin Qur'ani mai fassara Hausa, ba wai fasa za a rubuta ayan da translation ko, eh, za a rubuta da boko, wani sai ya ɗauka izu 2 ya ta kwaɓarsa, da haka zai koya, sai ya koyo Qur'ani da bayan an rubuta na Larabci, za a rubuta na boko, ayoyin da boko, sannan a fassara su. Eh, wannan kamar yadda na faɗa ko. To sai ga akwai abin da in dai ba karanta ma aka yi ba za ka iya faɗarsa, in dai ba a koya ma a Qur'ani. Sannan kuma da boko ba zai iya rubutuwa ba wannan abu, ko da an fassara shi da boko. To an yi tahaziri sosai wancan lokacin da aka samu irin wannan, an faɗakar, an wa'azantar ga wanda suke irin wancan lokaci malalata, wanda ba za su je su karatu ba, sai sayo irin wannan, sai su ta koyon Qur'ani. Kana zuwa kana fara karatu a ci wannan, to da kansa ya koyi Qur'ani. Kowaye inda ya zo ya fara karatun Qur'ani a ko ina, wanda ya san abin da yake, za a ce to wannan ba a gaban malami ya karatu ba, ko kuma a'a, ya a gaban malamin amma bai koya daidai ba. Duk wanda ya fara karatu aya ɗaya biyu za a gane ya sa abin da yake ko bai iya ba, ya iya ko bai iya ba, ya je ya koya ko bai koya ba. Ba a ƙaryarsa ko shi karatu. Ba kamata a tsaya a duba irin waɗannan abubuwa kuma a kiyaye, a gyara su. Lokaci ya riga ya cin mana, insha Allah sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu magana akan kaffu sha'ani wasau wa aqsir ra'si, magana akan naɗe gashi shi kuma a cikin sallah, ko kuma naɗe hannun riga ko wando ya halatta a cikin sallah ko bai halatta ba, shi ma ya halatta. To za mu magana akan wannan da kuma shi ma kayan da mutum zai nannaɗe su, ya nannaɗe su, ya nannaɗe su, ya sallah da irin wannan kaya. Insha Allah lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu magana akan wannan. Abin da na faɗa daidai Allah kuma Allah da ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka yaye musu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mako musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na rashin tsaro da kunci da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.